Kai da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, wadda ina jin ita ce 5 kenan ga watan Shawwal na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda shine 6 ga watan 5 ga watan Mayu na shekara ta 2022 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Abinda khutba ke tattaunawa shine me ke biyo bayan Ramadan, bayan ibada da Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu ikon gabatarwa, to me ya biyo bayan shi tun da gashi yanzu ya riga ya wuce. Allah ya sanya mun yi muwafaka, kuma Allah ya sa duka abubuwan da muka yi karɓaɓɓu ne. Ya ku bayan Allah, ya wajaba kan kowane musulmi ya godiya ga Allah maɗaukin sarki akan ni'imomi wanda ya masa waɗanda yake ba su ƙirguwa balle su lissafu. Allah da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa da za ku yi nufin ƙirge ni'imomin Allah maɗaukin sarki ba za ku iya ƙidaye su ba. Lalle Allah maɗaukin sarki mai gafara ne mai rahama. Sa'an nan Allah ya yi alkawarin ƙari akan ni'imansa da falalansa da ya ma bawa idan bawa ya yi ikirari cewa Allah ne ya masa, sa'an nan ya ma Allah tabaraka wa ta'ala godiya akan haka. Allah ya ce ka ambata lokacin da Ubangijin ka yi kuwa ya sanar cewa tabbas idan kuka yi godiya akan ni'imomi zan ƙara maku, sa'an nan idan kuka butulce lalle azaba ta kuwa mai raɗaɗi ce. Muna ma juna barka ya ku musulmi akan abin da Allah maɗaukin sarki mana baiwa da shi na cika watan Ramadan, wato kwana 30 da azumi, ibada wacce yake keɓantacciya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Mun yi azumin Ramadana da falalan Allah maɗaukin sarki da kyautansa. Muna ma junanmu murna akan abin da Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon aikatawa na ayyuka na alkhairi. Muna ma junanmu bishara da faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce duk wanda ya azumin Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada ga Allah tabaraka wa ta'ala, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Allah ya sa gaba ɗaya duk an gafarta mana. Muna taya junanmu murna har yanzu akan dama da Allah ya bamu na tsayuwa cikin watan Ramadana domin tarawih da tahajjud. Muna ma junanmu bishara har yanzu da faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya yi ma bayan Allah bishara gaba ɗaya cewa duk wanda ya tsayu yana salloli a cikin watan Ramadan yana mai imani, mai neman lada ga Allah, to shi ma an gafarta masa zunubansa da suka gabata. Ya ku musulmi, har yanzu dai muna yi ma juna murna akan abin da Allah maɗaukin sarki ba mu iko na saka farin ciki a zukatan talakawa na al'umman nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da miskinai ta hanyar bayar da zakatul fitr, wadda kamar yadda kuka sani zakka ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ta saboda wasu hikimomi wanda shi da kansa ya bayyana. Kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakatul fitr domin ta zama tsarkaka ga mai azumi akan abubuwan da yayi na lagawu a cikin Ramadan da kuma abubuwa da waɗanda yake wasu dace ba wanda suka kawo mashi tangarɗa ko tawaya ga azuminsa. Sa'an nan na biyu, ta zama sanadiyan samun abinci ga talakawa na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yace duk wanda ya bayar da ita kafin zuwa sallar Idi to an karɓe ta a matsayin zakatul fitr cikakkiya. Wanda kuma ya jinkirta alhali yana da hali bai bayar ba sai bayan sallar Idi, to wannan kawo gama garin sadaka ce kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Ya ku musulmi, Ramadan dai ya riga ya tafi kuma zai zama mai shaida gare mu ko akan mu. Allah ya kiyaye zama mai shaida akan mu akan gwargwadon abubuwan da muka gabatar na ayyuka. Wanda ya tozartar da shi ya keta alfarmansa ta hanyar aikata munanan laifuka, to lalle wannan bawan ya tabe kuma ya hasara. Amma wanda ya tsayu a cikinsa da ayyuka na alkhairi, to wannan ya samu babban rabo. Kuma sa'an nan abin da ke gabansa shine yin ƙoƙarin kare waɗannan ayyuka da ya yi ta hanyar ƙanƙan da kai ga Allah tabaraka wa ta'ala da roƙon Allah maɗaukin sarki tsari daga sharrin shaiɗan kada ya ɓata masa wannan ayyuka. Sa'an nan da yawaita addu'a cewa Allah maɗaukin sarki ya karɓa masa ayyukansa, saboda Allah baya karɓan wani aiki sai daga wanda yake jin tsoronsa. Ya ku musulmi, Ramadan ya riga ya wuce, to me ke biyo bayan Ramadan? Ya zama wajibi akan duk wanda ya azumci Ramadan a sa'an nan ya tsayu a cikin watan Ramadan ta hanyar salloli, ya bayar da sadaka, ya ayyuka daban-daban na alkhairi, To yana da kyau ya yi ƙoƙari, kowane irin ƙoƙari na kiyaye abin da ya riga ya gabatar na alkhairi. Wannan ko ta hanyar nisantar riya, ta hanyar nisantar ba da labarin abin da ya gabatar, sa'an nan da duban abin da ya aikata komin yawansa a matsayin ɗan ƙanƙane ne ƙwarai da gaske idan ya kwatanta da irin gagaruman ni'iman da Allah maɗaukin sarki ya masa. Sa'an nan kuma mutum ya ƙanƙan da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya ɗauri ɗamaran in Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufe shi da kaiwa Ramadan na gaba, zai ninkin ba ninkin na abin da ya gabatar a cikin wannan Ramadan ɗin da ya wuce. Kowane haka nan duk wanda ya azumin Ramadan yana da kyau lalle ya yawaita tuba, ya yawaita istighfari akan sakaci da yayi na wasu daga cikin sa'o'insa waɗanda suka wuce wanda bai ganimance su ba, ma'ana bai yi amfani da su wajen samun lada ba. Sa'an nan mu nisanci riya da ji da jiyarwa, sa'an nan mu koyi da magabata waɗanda yake sun samu shaida na ibada da tsoron Allah maɗaukin sarki. Koyi da irin waɗannan lalle wato hanya ce ta samun rabo da kuma samun fala. Sa'an nan mu nisanci manya-manyan zunubai, domin Allah maɗaukin sarki ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi alƙawarin gafarta ƙananan zunubai ga duk mutumin da ya nisanci manya-manyan zunubai tsakanin Ramadan ɗin nan da ya wuce zuwa Ramadan na gaba. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai sallolin nan guda biyar waɗanda muke kullum, da juma'a, daga juma'a zuwa wata juma'a, sa'an nan da wani Ramadan zuwa wani Ramadan, suna kankare abin da ke tsakaninsu na zunubai ƙanana da bawa ya aikata, matukan an nisanci manya-manyan kaba'irai. Allah ya ba mu ikon nisantarsu. Ya ku bayan Allah, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mu bawa muwafaka akan aikata wasu ayyuka daga cikin aiki na da'a, to ya zama wajibi a kansa ya ci gaba da godiya ga Allah maɗaukin sarki, ya tabbata akan yin addu'a na cewa Allah ya karɓa, na fatan Allah ya karɓa masa. Kuma wannan ya shafi kowane irin nau'i na ibada, ba azumi kadai ba. Amma da yawa ba a kulawa da sha'anin da ya shafi karɓan aiki. Mutum da yana ganin cewa ya aikata, saboda haka nan shikenan an riga an gama, an riga an wuce wurin. To ba haka ba ne ba. Bayan ka yi aiki, ka ringa tawassuli, ka ringa roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan aikin kayi shi domin sa, ya sanya wannan aikin karɓaɓɓe ne, ya sanya aiki ne da zai zama sanadiyan tsiranka a duniya da lahira. Sa'an nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifata wasu bayansa salihai waɗanda yake idan suka aikata kyawawan ayyuka ba sa jin cewa sun natsu cewa wannan aiki tabbas an karɓe shi. A'a, suna ta jin tsoro, suna fargaba, shin Allah ya karɓi aikin nan ko kuma bai karɓe shi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su ne waɗanda yake suke bayar da abin da suke bayarwa ko kuma suke aikata abin da suke aikatawa na alkhairi, alhali zukatan suna cike da tsoro cewa za su koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Cewa waɗannan su ne masu yin gaugawa zuwa ga aiki na alkhairi, kuma sa'an nan sun riga sun tsere wajen waɗannan ayyuka sun samu dace. Imam Ahmad, Allah maɗaukin sarki ya da shi, ya ruwaito daga uwar mu'minai Aisha, Allah maɗaukin sarki ya da ita, cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa su wane ne ake nufi a cikin wannan ayar da aka ambata yanzu. Shin su ne mutumin da yana musulmi amma ya je ya sata, ya yi zina, ya sha giya, sa'an nan kuma tare da haka yana tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala? Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba haka ba ne yake diyar Abubakar Siddiq. Allah yana magana ne a cikin ayan nan dangane da mutumin da yake yin sallah, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi sadaka, amma tare da haka yana jin tsoron cewa ko Allah ba zai karɓi wannan aiki nasa ba. Ashe kenan muna da aiki babba na kankan da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙonsa cewa Allah maɗaukin sarki ya tausaya mana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya lulluɓe mu da rahamarsa, abinda muka gabatar duk da yake kankane ne ƙwarai da gaske, Allah ya taimake mu ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana gabaki ɗayan mu. Ga Khalilullah wanda duk da matsayinsa da kuma irin katafaren aikin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora masa yayi na gina ɗakin Ka'aba, amma yana cikin wannan aiki roƙon Allah maɗaukin sarki yake, addu'a yake yi shi da ɗansa Ibrahim alaihi salatu wasalam. Allah ya ce a lokacin da Ibrahim alaihi salatu wasalam yake ɗaga ginin ɗakin Ka'aba, shi da ɗansa Ismail suna addu'a suna cewa ya Ubangiji ka karɓa mana, lalle kai mai ji ne kuma masani. To ya ku bayan Allah, in har al'amarin haka yake dangane da wanda Allah maɗaukin sarki ya riƙe shi a matsayin badaɗai kuma ya yi godiya ya yi yabo a gare shi, to ina yake halin mu a yau wanda yake ban ma san matsayin mu ba.
Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yarda da mu a matsayin musulmi bayan Allah, bayan Allah na ƙwarai. Saboda haka nan, shin mun kasance muna roƙon Allah ya karɓa mana ayyukan da muka aikata duk da ƙarancinsu? Lallai, da kuma yawan zunuban da muka aikata. To idan ba mu kasance muna yi ba, mu tabbatar da cewa mun dage akan roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓi ayyukanmu. Ya ku musulmi, lallai idan Ramadan, kasancewa Ramadan ya riga ya tafi, mu yi ƙoƙari mu riƙe kyawawan ayyukan da muka aikata a cikin Ramadan. Ayyuka irin su nafiloli da sadaka bayan tsare farilla. Abu ne mummuna ga mutumin da yake ya tsayo a cikin Ramadan, bai misin tarawihi ba, bai misin tahajjud ba, amma Ramadan yana wucewa shikenan an rufe ƙofar maganar nafila a cikin dare, sai kuma wani Ramadan din ya zo. To wannan akwai aibi a cikin wannan. Mu sani cewa ita ibadar dare, qiyamul layl, ba ta keɓanta da wani wata banda wani ba, amma ta shafi kowane dare daga cikin darare. Saboda haka nan kowa ya yi ƙoƙarin ya ga cewa aƙalla ko da raka'a biyu ne mutum zai tashi ya yi, ya roƙi Allah maɗaukin sarki alkhairin duniya da lahira, sa'an nan ya koma ya kwanta. Wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah maɗaukin sarki ya da su, yake cewa shi da mahaifinsa, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mani, ya kai Abdullah, ya kiransa ya ce, ya kai Abdullah, kar ka zama misalin wane wanda yake da wanan nan yana aiki na ƙwarai, yana tashi yana tsayuwan dare, amma daga baya sai ya zo ya koma ƙasa, sai ya daina ƙiyamun layl. Ashe kenan illa ne, aibi ne ga mutumin da yake ya fara wani aiki na alkhairi, sai ya zo ya daina yin wannan aiki na alkhairi, ya rufe ma kansa hanyar samun lada da kuma tsira a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmi, mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana umarnin mu bibiyi watan Ramadan ɗin nan da muka yi da azumi guda 6 a cikin watan Shawwal, kamar yadda Abu Ayyub ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya azumi Ramadan sa'an nan ya bibiye shi da azumi guda 6 cikin Shawwal, to zai samu lada kamar wanda ya shekara yana azumi. Ma'ana a Ramadan za a ba mutum ladan kamar yayi wata 10 yana azumi, sa'an nan waɗannan kwana 6 za a ba shi ladan kwana 60, kowane ɗaya da matsayin wato 10 na garabasa da Allah yake bayarwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko, Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah maɗaukin sarki ya mana gafara. The